Ɓaro ta zuwa ga Maulana Prof Ibrahim Makari game da wauta da kuma hassada a irin na Wahabiyawa da makirci da suke shiryawa a gare ka. To, mun gode ma Allah da yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakara Allaha kasira. A matsayinka na malami a gare mu, a matsayinka na shehu a gare mu, a matsayinka na jagora a gare mu, wanda ka haɗa dukkanin ɗabi'u na karamci da ɗabi'u na mutunci da ɗabi'u na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, to ko da mu daga cikin ƙananan ɗalibanka za mu iya yi maka nasiha kuma za mu iya baka shawara. Domin manzo Allah yana cewa addinu an-nasiha, qulna liman, qala lillahi wa li rasulihi wa li'a'immatil muslimina wa ammatihim. To Maulana Professor Ibrahim Makari, a wannan wata ƙadami ce da Allah ya ɗaura ka a kai, wanda ba abin da za ka ma Allah illa zidi shukura ala shukuri. Ka gode ma Allah akan godiyar da kake ma Allah, la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Dole ne wannan maƙami da Allah ya baka ba tare da ka nema ba, ba tare da ka ainihin sani ba, Allah ya zaɓe ka cikin miliyoyin al'umma ya baka. To farko babban abin da za mu gaya maka, Maulana Professor Ibrahim Makari, za ka ƙara haƙuri. Domin Annabi yana cewa innan nasara ma'as sabari, babu abin da za a ci nasara a rayuwa face sai an yi haƙuri. Kuma inna ma'al usri yusra, lallai tsanani yana tare da sauƙi. Wahabiyawa har kullum burinsu in dai ba su ne za su samu abu ba, to suna hassada, suna baƙin ciki da dukkan wanda zai samu wani abu na alkhairi. Wannan ɗabi'a ne na Wahabiyawa. Wanda idan ka lura a tsakaninsu ma suna ma kansu hassada. Akwai Wahabiyawa ɓangaren Kaduna, akwai Wahabiyawa ɓangaren Jos. Tsakaninsu ma yasu yasu sun haɗa kawunansu. Wanda a cikin ɗariƙan mu babu ɗariƙan Kaduna, babu ɗariƙan Kano, babu 'yan failan Kaduna, babu 'yan failan Kano. A dukkan mu tsintsiya ne nanu a al'ikiwa, mun zama 'yan uwa, a kamiknasatin wahida ya shuddu ba'duha ba'da. Mun zama kamar tsintsiya, shashinta na ƙarfafa shashi. To haƙiƙanin gaskiya za ka yi haƙuri, Maulana Professor Ibrahim Makari, da irin bagawa da hassada. To ya ku 'yan uwanmu al'umma musulmi Wahabiyawa, ku sani wannan Professor Ibrahim Makarin da kuke gani zaɓi ne na Ubangijinmu, Allah ne ya zaɓe shi a cikinmu. Kuma duk in kana son zaman lafiya a rayuwar musulunci, a rayuwar duniya, to idan Allah ya zaɓi abu ka yi biyayya ka sallama ma wannan abun sai ka yadda. Dukkanmu daga mu har ku Wahabiyawan, tunda alhaqqu ma shahida bihil a'da'u, ita gaskiya abin da ainihin maƙiyinka ma ya shaida maka, to ya tabbatar da cewa wannan abun gaskiya ne. To har ku da kuke ƙiyayya ga hanyar sufaye Wahabiyawa, da kuke ƙiyayya ga 'yan ɗariƙu, kun shaida Maulana Professor Ibrahim Makari malami ne na farko kenan. Na biyu kuma kun shaida mai ɗabi'u ne kyawawa. To duk mutumin da ya samu wannan zai ga ƙalubale a rayuwarsa. To in har kun shaida da haka, ya kamata ku zama masu imani ya ku Wahabiyawa. Domin me? Abin da Allah ya ɗauka ya ba Professor Ibrahim Makari na wannan matsayi ƙaddara ne, haka Allah ya ƙaddara. Daga cikin pillars of Islam, ƙawa'idul Islam, shine an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa tu'mina bil qadari. Wajibi ku yi imani da ƙaddara khairihi wa sharrihi, alkhairinsa da sharrinsa. To daga cikin ƙaddarori na Allah ya ƙaddara Professor Ibrahim Makari a matsayin shugabanku, jagoranku, shine limamin masallacin Najeriya gabaki ɗaya. To ya kamata a ce wannan ƙaddarar, ya ku Wahabiyawa, kar ku ja da ita. Tuggu da makirci da kuke haɗawa don ku ga an sauke shi, daman ba ku kuka ɗaura shi ba. Wanda kuke bibiya domin a sauke shi su ma ba su suka ɗaura shi ba, Allah ne ya ɗaura shi. Kuma in Allah ya tashi sauke shi akwai mutuwa ai. Likulli ajalin kitab, inna ajalallahi idza jaa la yu'akkaru law kuntum ta'lamuna. Ko kun je a sauke shi ko ba ku je a sauke shi ban Allah ta yi sauke shi, bacin Sauka irin wannan da ya sauka akan kujerar akwai mutuwa ma. Amma bari in sanya muku ku ji abin da Maulana Professor Ibrahim Makari yake faɗa. Daga nan sai mu zo mu ɗan yi sharhin bayani akan maganganun nasa. Bari in sanya muku ku ji.
Idan ina amfani da kujeran masallaci don wata buƙata ta duniya, ina fatan Allah ya hana mun wannan buƙata. Ina fatan Allah kar ya biya mun, kar ya bani. So ba ina maganar duniya ba, ina maganar ni'ima ta lafiya da imani da damar da Allah ya baka a wannan wajen na ka bauta wa Allah. To Allah ya ba mu ikon kyautata amfani da wannan dama a duk department ɗin da'awa da muka sani. To me yake son ya cimma da aikata irin wannan? Gaskiya muna buƙatar gyara, muna da aiki. Su kuma wanda suke ta meeting, suna tarurruka, suna kiran manyan ƙasa kan sai na tashi a kujerar da nake, su kwantar da hankalinsu, wallahi su kwantar da hankalinsu. Wannan kujeran biyayya ta sa muke zaune a kanta, wallahi biyayya ta sa muke zaune a kanta. Kuma idan wanda suka zaunar da mu a kai suka tashe mu suka ce mu koma sharan masallaci, muna fatan Allah ya ba mu ikon biyayya gare su. Kar su damu na kar su damu, gaskiya kar su damu, su daina damun kansu da wannan kiran manyan ƙasa da zuwa wajen wane da shirya meetings da sauransu. Wallahi su huta.
Maulana Professor Ibrahim Makari, mu da muke tare da kai, garinmu ɗaya, muka yi mu'amala da kai, muka san ko wane ne kai, ya tabbatar mana da wallahi ba sai ka faɗa cewa ba sai ka faɗa wannan magana akan abin da ya shafi amfani da masallaci don biyan wata buƙata ba. Mu mun san waye kai, kuma Allah ya san waye kai, kuma muna gode ma Allah da Allah ya tabbatar mana da kai da kuma ya tabbatar da kai a wannan mazauni alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna ma Allah godiya. A haƙiƙanin gaskiya, dukkan wani wanda yake ƙoƙarin haɗa tuggu wai don ya ga an cire Maulana Professor Ibrahim Makari a kan wannan kujera da Allah ya ɗauka ya bashi, to ba da yi ba da shi ba da Professor Ibrahim Makari ke ba, da Allah yake. Domin man adali waliyan faqad azantu bil harbi. Allah ya ce duk wanda ya fito na fito da wanda na zaɓa na ce shine shugaba ko kuma shine waliyin Allah, to na yi mai izini ya fito, ni da shi za mu yi yaƙi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Magana game da masu zuwa wurin wasu daga cikin shuwagabanni ko kuma 'yan gwamnati ko kuma manya-manya masu faɗa a ji a Najeriya domin su ga an cire Maulana Professor Ibrahim Makari akan wannan kujera, to kun makara. Kamar yadda muka yi bayani daga farko, abin da Allah ya yi babu wanda ya isa ya ainihin canza shi. Shi Maulana Professor Ibrahim Makari kafi ne na Allah, kuma zaɓi ne na Allah, kuma zaɓin Allah ba wanda ya isa ya gusar da ita. Yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim wa yaba Allahu illa an yutimma nurahu walau karihal mushrikuna walau karihal munafiquna walau karihal fasiquna. Dukka duk yadda za ku yi, za ku yi, ku yi ku bari ne. Domin me? Wannan kujera ba kujera ba ce da ake hawanta da jahilci. Kuma duk duniyar musulunci ta shaida cewa Professor Ibrahim Makari malami ne. To kuma muna ƙara gaya muku, ya ku Wahabiyawa, wannan tuggu da wannan munafunci da kuke shiryawa don ganin an sauke Maulana Professor Ibrahim Makari, don Allah kar ku fasa, ku ci gaba. Ba za mu ce muku ku daina ba, kar ku fasa, ku ci gaba. Domin duk wanda ya ce zai yi haka, to yana ja ne da ikon Allah. Ikon Allah kuma duk sanda ka ja da shi, wallahi kai za ka faɗi. A ƙadiyar da mun zo mun yi karatu na ilimi akan abin da ya shafi bayanin da Professor Ibrahim Makari ya yi, wanda waɗansu jahilai suna ba da shi a matsayin fatawa. Shi ba fatawa ya ba, karatu ne. Ana cikin koyar da ɗalibai, bayani ya biyo ta kai.
Sai aka yanke wurin aka yi ta yaɗawa cewa ya ce idan mace ta shiga cikin damuwa za ta iya yin zina don ta ciyar da kanta, ta shiga cikin lalura wanda zai iya kai ta ga rasa ainihin rasa ranta, wanda ba magana ba ce tashi. Ya zo ya ce ijma'i. Aka samu masu ɗan guntun ilimi daga cikinsu suka fito suna ta rashin kunya, suna ta cewa ai ba ijma'i ba ne, ba ijma'i ba ne. Although Professor Ibrahim Makari ya fito ya yi ƙarin bayani, kuma mu ma mun gaya musu cikin gwargwadon abin da Allah ya sanar da mu. Da yawa daga cikin Wahabiyawa ba sa karatun fiƙihu ne. Malamansu sun cuce su, sun hana su karatu, sun hana su karatun fiƙihu. Inda suna karatun fiƙihu, matsaloli irin wannan sun karanta tun a baya, ba za su zo suna ja da al'umma ko suna faɗa da al'umma akan wannan ba. Ga su nan littattafai da dama, in ka duba irin su sharhin Irshadu Saliki ma za ka iya samu. Idan ka duba cikin irin su Muktasar, shi ma ya yi bayani. Idan ka duba cikin Jawahirul Iklil, shi ma ya yi bayani. Idan ka duba cikin ga littattafai nan dai iri-iri haka, za ka ga yadda aka yi bayani akan wannan ƙadiyar. To alhamdulillahi, kowa ya zo da ɗan guntun ilimin shi yana ta ƙoƙarin yaya zai yi akan wannan ƙadiyar. Wallahi ko a nan garin namu na Kaduna, manya-manyan Wahabiyawa sun zauna, yaya za a yi, yaya za a yi a ga an je an ƙulla ma Maulana Professor Ibrahim Makari wani sharrin da za a je a samu hukuma a tuntuɓe shi akan kujerar shi, ana ganin wai bai kai matsayin malami ba, kuma yana ba da fatawa a bisa kuskure. Bacin su ne jahilan, su ne waɗanda ba su san ƙa'idoji na addini ba, ba san ilimin fiƙihu ba, sannan ba san ilimin na usulul fiqh ba. Malami fa bai zama malami cikakke sai ya san ilimin fiƙihu, sai ya san ilimin usulu, sai ya san ilimin Alƙur'ani, sai ya san ilimin hadisi, sai ya san ilimin nahawu. Nahawu ma wannan in ya zama baka san nahawu ba, to ka cika malami ta wani ɓangaren, ta wani ɓangaren baka zama malami ba. Domin ba zai yiwu in baka san nahawu ka rinƙa karanta littafin da bai da wasali ba. In baka san nahawu ba, karatun littafin da bai da wasali, inda aka yi yabo in ka zo kai zagi za ka yi. To shi kanshi ilimin nahawu koyan shi fardu kifaya ne, fardu kifaya ne koyan ilimin nahawu. Duk da Sayyidina Ali shine maɓuɓɓugan wanda ya ɗiga ilimin nahawu, kuma shine Abul Aswad Ad-Du'ali, a bisa sa ɗan ba na Sayyidina Aliyu radiyallahu ta'ala anhu wa karramallahu wajahu. To alhamdulillah ƴan uwa, kamar yadda muka ji wannan tugguni da Wahabiyawa suke shirya Professor Ibrahim Makari, wanda shi ma labari ya ishe masa cewa ana shirya tuggu, yaya za a yi a cire shi akan wannan kujera. To muna kira gare ka Maulana Professor Ibrahim Makari, ya kwantar da hankalinka. Ko kuma Wahabiyawa masu shirya wannan tugun, ku je ku yi ta yi, babu abin da za ku iya, wallahi Allah yana tare da shi. Kuma da za a tattara Wahabiyawan Najeriya gabaki ɗayansu duka, wallahi ba su kai Professor Ibrahim Makari ba, domin ba ku san waye Professor Ibrahim Makari ba, ku kai shi ilimi ba. Wallahi da za a so a haɗa Wahabiyawan Najeriya gabaki ɗaya duka, ɗabi'ansu na kirki wallahi bai kai ɗabi'an Professor Ibrahim Makari ba. Wallahi wallahi ko kafara ba zan yi ba. Wallahi halin dattaku da halin sanin ya kamata da tsoron Allah a haɗa na Wahabiyawan Najeriya kakaf, wallahi ba kai na Professor Ibrahim Makari. Kuma da za a haɗa ilimin Wahabiyawan Najeriya kakaf kakaf a haɗa su wuri ɗaya, wallahi bai kai ilimin Professor Ibrahim Makari ba. To saboda haka bari in sanya muku bidiyon ku ci gaba da ji.
Wallahi su huta. Idan da abin da suke son gani, in Allah ya nufa za su gan shi. Amma mu abin da muka san aikin addini department yake da su da yawa. Mu kuma fatanmu duk inda Allah ya aje mu, mu kyautata bauta wa Allah a wannan wajen, mu kyautata watan amfani da ni'iman wannan damar da Allah ya ba mu a wannan wajen. Wata an ce amfani da ni'ima ba cin duniya ba. Ni idan ina amfani da kujeran masallaci don wata buƙata ta duniya, ina fatan Allah ya hana mun wannan buƙata. Ina fatan Allah kar ya biya mun, kar ya bani. So ba ina maganar duniya ba, ina maganar ni'ima ta lafiya da imani da damar da Allah ya baka a wannan wajen na ka bauta wa Allah. To Allah ya ba mu ikon kyautata amfani da wannan dama a duk department ɗin da'awa da muka sami kanmu. Amma mutumin da mutuwa ke gaban idansa, yaushe zai damu da wasu Abubuwan da mutane suke gani. Kuma ni ina yawan faɗa mutane, duk fa waɗanda suke misalai a wajena a rayuwa, ba limancin masallacin ƙasa suka yi suka zama abin da suka zama. Duk waɗanda nake koyi da su a rayuwa, ba wai limancin masallacin ƙasa suka yi suka kai inda suka kai yanzu ko a rayuwarsu ba. Saboda haka ashe za a iya kaiwa wannan wajen ta duk hanyar da Allah ya nufa. Saboda haka wallahi su kwantar da hankalinsu, su kwantar da hankalinsu don Allah.
To wannan shine bayanin Maulana Professor Ibrahim Makari game da wannan mutane da suke shirya tuggu akan abin da ya shafi lamarin masallaci. To ya ku mutane, ku sani da mulki da limanci abu ne na Allah. Walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minin. Buwaya da girma na Allah ne, in ya baka ba mai ƙwace maka. Walillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Ku Wahabiyawa, abin da ke damun ku shine hassada. Eh, kuma manzon Allah ya hana hassada. In ba ku ba wani bai iya ba, in ba ku ba wani bai isa ba. To kira na zuwa gare ku ya ku Wahabiyawa, ku ji tsoron Allah, ku cire hassada a cikin zuciyarku. Manzon Allah ya ce iyyakum wal hasada, na hana ku hassada, na hana ku yin hassada. Fa innal hasada, domin ita hasada, ta'akulul hasanati, tana cinye kyawawan ayyuka, kama ta'akulun narul haɗaba, kamar yadda wuta take cinye kirare. Saboda haka muna ba ku shawara ku cire hasada cikin zuciyarku. Maulana Professor Ibrahim Makari, irin waɗannan maganganun ma ba sai ka fito ka yi su ba, wallahi mu mun sani. Ba sai ka fito ka yi su ba. Wannan maganganu na barrantar da kanka ko abin da ya kama da haka, Allah ya riga ya gama barrantar da kai. Kuma duk bayani da kai na ilimi, jahilai ne ake ɗaukan hankalinsu su ruɗu. Amma hatta 'yan boko masu ilimi, irin bayanin da kai sun gamsu da shi, hatta akan zancen mace in ta shiga gargara za ta mutu, an yadda ta ci ta ɗauki jikinta ta bayar in babu wata hanya da za ta bi a ba ta abin da za ta sai abinci domin kar ta rasa ranta. Wallahi 'yan boko ɗin ma sun fahimta. Wannan tsari ne ba naka ba, tsari ne na addini. Saboda haka muna kira ga dukkanin masu hassada game da lamarin Professor Ibrahim Makari, wallahi ku dakata, wahalan banza kuke yi. Za mu dakata a nan, daman ɗan tsokaci ne ba mai yawa ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.